Haɗin saka mai gida sambatu, tsarabar azumi rana ta 20 cif. To, 'yan uwa, ina muku fatan alheri tare da ƙara yin godiyar Allah bisa jin daɗin kai mu wannan rana ta azumin watan Ramadana, rana ta 20, a cikin wannan shirye-shirye da muka saba kawo muku na tsarabar azumi kowace rana har Allah ya samu waye gari rana ta 20 yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli ni'imatihi. Sannan a cikin kwana 10 nan da ya rage, dan Allah daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina buƙatar addu'o'i na fatan alheri a wurin kowa. Dan Allah, ni Babangida S Naira likitan mata, ina barin kowa ya saka ni a addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mu asiri, ya ƙara samar mun da farin ciki da kwanciyar hankali, ya biya mun buƙatoci na na alkhairi da ni da kullum musulmi duka. Sannan kun san a wannan kwana 10 da ya rage ne ake expecting zuwan Lailatul Qadari. Sannan ranakun da malamai suka ce an fi ganin ta, an ce 21 ga wata, 23 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata. Ɗan ranakun nan haka malamai sun ce an ɗan fi expecting ɗinta a ciki. Sai a dage da ibada. To, wannan tasha tamu ta YouTube, wato Babangida Likitan Mata TV, a nan ne muke kawo muku shirye-shiryen nan kamar yadda aka saba. Ku muna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Sannan kuma kamar yadda na ce, na kawo muku hanya da mace za ta haɗa sirrin sa mai gida sambatu. Wato abin da ake cewa sa mai gida sambatu, to duk wani abu da za ki yi, za ki gyara kanki wanda namiji zai samu gamsuwa a lokacin da ya yi mu'amala da ke, to za a iya ce mishi sa mai gida sambatu, don saboda namiji ko da yaushe burin shi ya samu mace cikakkiyar mace yanda yake so. To, kamun nan kuma afuwa in bada lambobin waya ga waɗanda suke buƙatar sayan magungunan mu ko wani bayani a WhatsApp ko kiran waya: 07063343601 ko 08069805618 ko 0 ko 070628956 6289 6889, 070 629 89 6889 ko 081 7970 4842. To, da farko dai ‘yar uwa, abun da za ki fara nema, wannan haɗin ba shi da wahala amma kuma yana aiki 100%, yana aiki sosai. Ki nemi zogale haka, ko ɓawon zogale ko ganyenta ko saiwarta, musamman saiwar aka fi buƙata. Sannan sai ki nemi kanumfari. In kika nemi kanumfari, zogalar ko 'ya'yanta, za ki haɗa da kanumfari, ki ringa zuba su a garwashi kina zuƙunni. Hayaƙin yana shiga gabanki sosai. To wannan haɗin yana taimakawa mace, yana taimakawa mace ƙwarai da gaske, kuma yana sa ki ji ki kin zama cikakkiyar mace. Wannan haɗin yana da kyau gaskiya. To bayan wannan haɗin kuma, haɗin da za ki iya yi wanda shi ma zai taimaka miki, wanda shi ma zai taimaka miki, ki nemi lemon zaƙi. Wannan lemon zaƙi ki gyara shi sosai da ayaba da kankana. In kika gyara su, ki nemi aya ki mai kyau ki maida ta gari. Sai ki blending waɗannan abubuwan, sai ki zuba madara Peak da irin madarar shanu, sai ki haɗe su duka wuri ɗaya. Sai ki ringa sha da madara, ki ringa sha sau biyu ko sau uku a wuni. Wannan zai sa ki zama cikakkiyar mace da kuma za ki gamsar da namiji ko da yaushe zai so kasancewa tare da ke. Wannan haɗin yana taimakawa, yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan ki nemi ɗanyar zogale idan za ki samu a inda yake. In kika nemi ɗanyar zogale, sai ki markaɗa ta, ki blending, ki dafa kanumfari, ki tace ruwan, sai ki haɗa da ɗanyar zogalen ki ringa sha da madara. Wannan haɗin gaskiya shi ma yana taimakawa, yana taimakawa fiye da tunaninki. Yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan kina iya neman ganyen ugu, ugu da kika sani, ki matse ruwan a kofi.
Sannan ki fasa ƙwai guda ɗaya, ki gauraya sosai a ciki. In kika gauraya a ciki, sannan ne sai ki samu gwanda haka ki blending ɗinta ko abarba. In kika yi blending, sai ki haɗa da madara ki ringa sha. Wannan ma saka mai gida sambatu ne, don wannan zai maƙale miki, 'yar uwa, ina gaya miki, sai 'yan uwansa sun ringa meeting, ya za a yi mu karɓo Garba, wallahi Garba ya yi nisa, yarinyar nan ta wuce muna da shi. To a sha daɗi lafiya.